Ina masu amfani da Facebook Studio, wato Creator Studio? Inda har ka je yanzu Play Store kai searching din application din Creator Studio na Facebook, to za ka gani yanzu haka babu shi. Abinda za ka yi searching shine Creator Studio. Babu wannan application din. Ka gani, Creator Studio from Facebook, amma dai ba shi zan searching ba. Gashi nan Creator Studio, ga na farko haka. Kana yin searching za ka gani babu shi. To domin samun wannan application din da ya kamata ce kai amfani da shi a matsayin Meta Creator Studio, ka gani kamar yadda ga logon shi haka, wannan kamar logon shi ne na baya, amma dai wannan sunan shi Meta Ads Manager. Ba da shi za mu amfani ba, za mu amfani da Meta Business Suite haka. Ka gan shi, asali ma an yi updating din shi. Akalla yanda wancan application din Creator Studio yanda yake, to yanzu haka wannan yake. Ka gani, zaka yi creating na posting. Ka gani, ga nan post, ga nan page liking, ga nan Instagram followers da dai sauransu. Komai za ka gani yadda har kai linking na account ɗinka na Instagram zuwa ga account ɗinka na Facebook, inda har kai connected ɗin su, to kai tsaye wannan marketplace za ta nuna ko menene. Zaka iya kunna ads ta cikin ta, zaka iya yin posting na cikin ta, zaka iya yin planning na cikin sa, duk zaka iya duba kuma dukkanin wani analytics na page ka ko kuma channel Instagram account ɗinka. Dukkan wanda ya maka liking ko kuma wanda ya maka comment, zaka iya ganin su. Ka gani. Amma dai bari mu shiga cikin application mu nuna muku, duk da cewa idan ka tashi login ɗinsa, za ka yi login ɗinsa ne kai tsaye da Facebook ɗinku. To ba sai mun nuna muku yanda za ku yi login ɗin ba. Yau kun gani kamar yadda ya kasance. Mun gani Facebook, ga nan followers ɗina, ga followers ɗina Instagram 80, ga followers ɗina a Facebook ne nan 1291. To asali mutane ku kira ku kara yin following ɗina a Facebook. Yau to ka gani, stop to get start, gashi nan. Ga nan message ɗin da aka turo mun ne, ga nan wajen sun nuna an yi wani update ɗin. Ka gani, ga nan an yi mun message guda shida, an yi mun comment guda uku wanda ban karanta ba. Yawwa, to ka gani, ga bidiyon da na saka yanzu na, ga nan suna nuna mun cewa an yi promotion ne. To za mu iya yin gaba na mu duba content. Ga nan duk ga sauran content ɗina nan. Duk wa'innan content ɗina ne, bidiyon da nake sakawa. Amma zan bari in clicking na reel, ka gani. Shi kuma wannan bidiyo reel ne da nake sakawa akan Facebook ɗin. Ka gani, duk wannan reel ne da nake ɗaura akan Facebook ɗin. Sai kuma story, wanda shi a lokacin zuwa lokaci yake gogewa. Ka gani, da kuma photos. Kaga dukkanin hotunan da suke kan profile ɗina, to a nan wajen zan iya ganin su. Yawwa, to sai kuma in zo wannan inbox ɗin nan. Inbox ɗin nan ya haɗa da komai da komai. Inbox ɗin nan ya haɗa da komai da komai. Yau kuma sai in zo wannan tools ɗin. Ga nan ga sauran abubuwa da ga order ne da sauransu. Ga nan leader center da sauransu. Dukkanin wani abu da yake so a Facebook, to wannan application din ya riga ya tara. Musamman ma idan muka zo ƙasan nan, kaga wajen ga reel, ga story, ga advertise, ga media, dukkanin su. Ga nan ko menene zaka iya dorawa ba tare da samun wata damuwa ba ko kuma samun wata matsala. Yau dan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ke subscribe din muka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa dukkan shirye-shiryen mu da zarar mu dora. Ka manta ka danna alamar like idan bidiyon nan ya burge ka. Sai mu haɗa bidiyo na gaba. Mun gode.